Dafaffiya ba su, kunu ne Allah ya sare maka ba mutane, dabino ko ruwa ba su. Ahabbun nasu ila Allah anfa'uhum lin-nas. Annabi ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar aikin da Allah ya fi so ga bayi, sururun tudkhiluhu ala muslim, farin ciki da zaka sa dan uwanka musulmi. Yanzu akwai yan uwanmu suna nan a sel, shiga bayan an soko juma'a dan fito da wasu su shaki iska, dan wallahi wani duk gatansa sai ya kai Monday, sai ya kai Monday. Allah ya dacar da mu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi soyuwar aiki a wurin Allah sururun yudkhiluhu ala muslim, farin ciki da zaka sa dan uwanka musulmi. Lokacin fidda zakka yayi fitar da ba mutane, ba wanda zaka ba zakka yanzu bai farin ciki ba, tunda buƙaci ake da ita. Mutane na wuya, sa su farin ciki, kai ko ba zakka ba, ka kyautata wa mutane cikin arzikin da Allah subhanahu wataala ya baka, ka rage wa mutane radadi. Mutumin da ke cikin damuwa ya shiga farin ciki, aw yakshifu anhu kurba, ko ka yaye masa damuwa. Je asibiti, wanda aka rubuta wa magani bai da halin ya biya masa. Wanda aka sanya masa kuɗin beli ko ya wuce gidan yari, biya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aw yaqdi anhu daina, ko ka biya mai bashi. Ana bin sa bashi za a tozarta shi, ka biya masa ko ka ɗauki lamuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aw taqrubu anhu ju'a, ko kuma ka raba shi da yunwa. Mutane da sun san sirrin ciyarwa, da sun haƙura da abincinsu sun ba wasu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna fil jannati la ghurafa yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha, a'adda Allahu liman at'ama at'ama wa anala al-kalama wa salla bil layli wan nas niyam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a gidan aljanna akwai wasu benaye na glass, na ciki da hango na waje, na waje da hango na ciki. Annabi ya ce Allah ya tattali waɗannan gidajen ga masu ciyar da abinci.
Asari ya tabbata daga cikin abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta wa Fir'auna akwai ciyar da abinci. An ce har Fir'auna ya gama gwamnatinsa ba yunwa ba. Duk kafircin Fir'auna, shi matsalarsa shi da Allah ne, ya za a tura wasu lahira, shi damuwarsa kenan. Amma ba taɓa yunwa a jagorancin shi ba. Duk kuma nasoshi da Alƙur'ani ba inda Allah ya ambaci mutanen Fir'auna sun yi fama da yunwa. Babu. Ku dinga dafa abinci kuna ba mutane. Wata rana Annabi ya fito ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku yada sallama, wasilul arhama, ku sadar da zumunta, wa at'imu ta'am. Annabi ya ce ku ciyar da abinci, ku dinga ci da abinci. Wa sallu bil layli wan nas niyamun tadkhulul jannata bi salam. Ku dinga sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci. Annabi ya ce za ku shiga aljanna cikin aminci. Allah ka shigar da mu aljanna cikin aminci. Abu na biyu, husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a. Hadisi ya tabbata daga Usamatu dan Sharik radiyallahu anhu qala, Usamatu dan Sharik yaddar Allah ta tabbata a gare shi ya ce, kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce muna zaune a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka annama ala ru'usina tayra, saboda tsaban natsuwan su kai ka ce wasu itatuwa ne ko duwar watsu da tsuntsaye ke hawa kansu. Ma ya takallamu minna mutakallim, ba wani mai magana a cikin mu da ke magana. Iza ja'ahu unasu, sai ga wasu mutane sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qalu, sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu ibadallahi ila Allah ta'ala, a cikin bayin Allah su wani bayi ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Kada sai manzon Allah ya ce, ahsanuhum khulqa, mafiya kyawawan ɗabi'u. Laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Bayan nan Allah ya ce laqad haqiqa kana ya kasance lakum a gare ku fi rasulillahi, dangane da shanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi. An tambayi ummuna Aisha radiyallahu anha, kaifa kana khulqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke? Faqalat, sai ummuna Aisha tace, kana khuluquhu alquran, dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai Qur'ani, da ka karanta alqur'ani zaka san waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana daga cikin kyawun ɗabi'u a same ka mai gaskiya, dan Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ce ku ji tsoron Allah, wa kunu ma sadiqina, ku zamo masu gaskiya tare da masu gaskiya, masu faɗin gaskiya. Domin ba duniya ba, har lahira gaskiya za ta amfani masu yin ta. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina.
هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allah, Allah da kansa zai ce, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, yau ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Daga cikin jawaban dabi'u akwai cika alƙawari, dan Allah ya ce wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد.
Na'am.
إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahdi, ku zamto masu cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari abin tambaya ne a gare ku. Daga cikin kyawawan dabi'u akwai riƙon amana da mayar da amana ga masu ita. Inna Allah ya murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Inna Allah, lalle Allah ya murukum, yana umurtar mu, an tuwaddu lamanati ila ahliha, mu mayar da amana ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nasi.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Allah ce idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci na adalci. Inna Allah
إن الله نعم ما يعظكم.
Madalla da abin da Allah subhanahu wataala yake mana wa'azi da shi. Inna Allah
إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah, lalle Allah kana sami'an basira, ya kasance mai ji ne mai gani. Ya ku bayin Allah, daga cikin kyawawan ɗabi'u akwai kiyaye sallah akan lokaci. Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Wa qumu lillahi.
وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati, Allah ce mu kiyaye salloli, asubahi, azhar, la'asar, magriba, isha'i, was salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya. Jamhur sun tafi akan sallar la'asar. Na karanta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka rasa la'asar a cikin jami'i, da ka rasa la'asar akan lokaci, gwara da mamanku da dangin mamanku, da babanku da dangin babanku, da abin da ka mallaka da abin da iyayenka suka mallaka duk su kare gaba ɗaya, duk su mutu, kuma duk abin da kuka mallaka ya kare, ya fi alkhairi a wurin Allah da ka rasa sallar la'asar a cikin jami'i. Kai, a wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, man taraka salatul asr faqad habita amalu. Duk wanda ya bar sallar la'asar to ayyukan shi gaba ɗaya sun ɓaci, in ji manzon Allah. Yan uwa, daga cikin kyawawan ɗabi'u a same ka mai ɗa'a, mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai biyayya ga iyayenka, mai biyayya ga malamanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya wajabta mana da'a bima habba wa kariha, cikin abin da muke so da wanda ba masu. Shi yasa ba a san jayayya. Wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Ina mafita?
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wa Allah wa rasula, mi wa Allah biyayya, mi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wala tanaza'u, kar mu dinga munaza'a, ka ja in ja, ya ja ka ja, tafshalu, za ku watse, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Ina mafita? Allah ya ce wasu biruku, ya haƙuri, inna Allah ma'as sabirina, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u sadar da zumunta. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Inna Allaha kana alaikum.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda idan za mu yi magiya muke roƙo a mu jingina ai mana dan Allah. Ai wal arhama, wattaqul arhama an taqta'uha, mu ji tsoron yanke zumunta. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ku bayan Allah, daga cikin kyawun ɗabi'u akwai baiwa makusanta da makwabta haƙƙinsu. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa makusanta haƙƙinsu, min albirri was sila, kyautatawa ko dangantaka, wa ibn sabili, da yan tabarki. Wala tubazzir tabazira, kar ku dinga almubazzaranci da dukiya almubazzaranci. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Allah ya yabi wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Me aikin su?
تأمرون بالمعروف وتنهون
Bayan nan ya ce kuntum khayra umma, ai kuntum afdala umma, mun zamo mafificiyar al'umma, ukhrijat lin-nas, wacce aka fitar cikin mutane, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Annabi Muhammad ya ce la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yusallitanna Allah 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fa anna yustajabu lakum. Annabi ya ce ko ku yi umarni da kyakkyawa, ayi mai kyau, ko ku yi hani da mummuna, a bar aikata mara kyau, ko Allah ya nemi famfararrun tantagwaryen tsinannu su zama shugabannin. Fa yad'u khiyarakum, zababbun cikin ku su yi taduwa, fa anna yustajabu lakum, wala ba za a amsa ba. Banu Isra'ila me ya jawo musu tsinuwa? Ai rashin wa'azi ne. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, shi ne hadisi na 4008. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bani Isra'ila lamma waqa fihim an-naqas, kana ar-rajul yara akhahu ala dhanbi fayanhahu, fa idha kana al-ghad lam yamna'ahu ma yara min akilihi wa sharabihi wa khalitihi, فضرب الله قلوب بعضهم ببعض فنزل فيهم القرآن لعن الذين كفروا من بني إسرائيل.
الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Dalili.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Banu Isra'ila lokacin da karayar tattalin arziki ya je musu, mutum zai ga dan uwansa yana aikata laifi sai ya hana shi. Gobe in ya ga ya ci gaba, bai hana su ci tare, su sha tare, su cuɗanyi tare. Allah ya buga zukatan sashe da sashe, Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta cikin Banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryamu. Habrul Umma Abdullahi dan Mas'ud ya ce lu'inu bi kulli lisanin, an tsine musu ta kowane harshe. Tsinuwar na cikin Attaura, tsinuwar na cikin Linjila, tsinuwar na cikin Zabura. Allah ya jaddada tsinuwar a cikin Alƙur'ani. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan ya zama sanadin sako da zaman su ‘yan ta'adda. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hannuwa ga abubuwan ki da suke aikatawa, da bi isa ma kanu yaf'aluna. Allah ce tur da abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kasiran minhum, zaka ga mafi yawa daga cikin su, yatawallawna allazina kafaru, suna jibantar kafirai arna suke koyi da bi isa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ce tur da abin da hannayen su gabatar, an sakhita alaihim, Allah subhanahu wataala yayi fushi da su, wa fil azabi hum khaliduna, kuma su cikin azabar Allah masu dawwama ne. Walau yu'minuna billahi, ina ma da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, ina ma da a ce sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma ilaihi, ina ma da a ce sun yi imani da Alqur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mattakhazuhum awliya, da ba su riƙe su a matsayin masoya ba, walakin kaseeran minhum fasiqun. Allah ce mafi yawa daga cikin su fasikai. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u a same ka mai haƙuri wurin bin Allah, mai haƙuri wurin barin saɓan Allah, mai haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. Ka yi haƙuri duk abin da zai same ka, khairan aw sharra, na alheri ne ko na sharri ne, to yi haƙuri. Duk yanda ƙaddara ta zo rungume ta. Inna kulla shay'in khalaqnahu.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce inna lalle kulla shay'in, duk wani abu, khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mun halice shi zuwa bisa kaddarawa. Rana ita yau ina da maturu, wallahi ina police headquarter wurin buɗe masallaci, amma da zaman ya kare fa, yau ga na gida. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kuma duk duniya sakan ɗaya ba wanda ya sai sa in ƙara a can, saboda lokacin ya riga ya ƙare. Haka kuma ko da ajali ne, da ya ka jana kwana 7, Allah ya kiyaye. An yi 7, Allah ya kiyaye. Eh, to ba da abin da za mu yi a lahira mu, ni da ban da abin da za a raba da wani abu ne a can. Bacci ne, ni kuma ban jin baccin. Allah ka hutar da mu. Ya ku bayan Allah, daga cikin abubuwan da suke jawo soyayyar Allah akwai almudawamatu ala zikrillah, dawwama cikin ambatan Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar aiki a wurin Allah, an tamuta wa lisanika ratubun min zikrillah, ka mutu harshen kana danyata da ambatan Allah subhanahu wataala. Allah ya ji kalla danin mu Malam Mu'azu na Malam Duku, Allah ka gafarta masa. Mun ga wa'azi a garin nan, mun ga wa'azi a garin nan akan Malam Mu'azu. Shi yasa jama'a ku kama wani aikin alkhairi ku makale mai, in Allah ya tausaya muku sai ku mutu kuna yin shi. Da ransa da lafiyarsa ba a garin na kawai 11 ya kira sallah, saboda zuciyar tana makale a masallaci. Karke da Allah ya dora masa ciwon ajali, Malam Mu'azu ya fi kwana 7 a asibiti. Wanda ya je gaishe shi kamar yana kiran sallah, sai samu yana tada ya kama, sai samu yana sallah, a haka ya mutu. To yanzu wannan akwai abin da ya fi wannan daɗi? Mutane nawa ne suka mutu suna rawa? Wallahi akwai wanda a wurin rawa ya mutu, akwai wanda a wurin rawa ta mutu. Ganga gagan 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 tana cashewa, Allah turo mala'ika ya zare mata rai. Eh, ina ruwan Allah? Annabi Muhammad, hadisin Abu Huraira ya ce masalul ladhi yadhkur rabbahu Wallazi la yadhkur rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin bawa da yake ambaton ubangijinsa da bawan da bai ambaton ubangijinsa kamar misalin mai rai ne da mushe ko gawa. In kai kana ambaton Allah, a wurin Allah kai rayayye ne. In baka ambaton Allah, a wurin Allah kai matacce ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kirayi masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha.
الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Bayan nan
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, udhkurullaha zikran kaseera, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Malamai suka ce duk Qur'ani kakab babu wata ibada da Allah ya wajabta wa bayi ba ta da iyaka sai zikiri. Ai sallah daga 50 ne aka dinga rede biyar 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 har sai ta dawo biyar. Azumi a wata 12 a wata ɗaya muke yi. Zakka a wata 12 a wata ɗaya zaka fitar, rana ɗaya kuma. Aikin hajji a wata 12 a wata 3 zaka yi shi. Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. Annabi ma da ya tattara aikin hajjin gaba ɗaya bashi a rana ɗaya, ya ce alhajju Arafa. Wanda duk ya samu Arafa, annabi ya ce ya samu aikin hajji. Magana ta ƙare. Amma shi zikiri duk inda Allah zai ambace shi sai ka ji Allah subhanahu wataala ya ce ku yi da yawa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi.
الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Me za mu yi?
واذكروا الله كثيرا.
La'allakum tuflihun.
لعلكم تفلحون.
A filin yaƙi idan an haɗu da abokan gaba, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu.
الذين آمنوا إذا لقيتم فئة لي صدري.
Bayan nan.
ويسر لي أمري.
Bayan nan.
واحلل عقدة قولي.
Bayan nan.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Wa ya zaɓa?
هارون أخي.
Me za su yi?
اشدد به أزري.
Sa'an nan.
وأشركه في أمري.
Me yasa?
كي نسبحك كثيرا.
Sa'an nan.
ونذكرك كثيرا.
Duk inda Allah zai ambaci zikiri sai Allah ya ce a yi shi da yawa. Amma shi zikirin akwai na Allah, akwai na sarrai. Shi na Allah natsuwa yake sa. Duk wanda yake ambatan Allah zaka gan shi a natse. Suratul Ra'adi, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Sai Allah ya ce ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na samun natsuwa ne da ambatan Allah. In dai kana ambatan Allah, zuciyarka za ta natsu. Allah ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa. Sannan akwai yanda Allah ya ce a ambace shi, ba yanda kai kake so ba, yanda Allah ya ce dole haka zaka yi. Ta nan zaka samu lada, ta nan zaka samu natsuwa, abinda kake nema kuma ta nan zaka same shi. Wa zkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول.
Wani lokaci.
ودون الجهر من القول بالغدو والآصال.
Me Allah bai so?
ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce wa zkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka. Duk sanda zaka kira Allah ka ambace shi a cikin ranka. Tadarruan, kana mai tawazu, kana mai kaskantar da kanka ga Allah. Wa khifatan, kana mai buya, wa dunal jahr min alqawli, kuma bayan ka zo kana daga sautin ka, bil gudui wala sal, safiya da marece, wala takun min alghafilin an dhikrillah, kar ka zama cikin gafalallu waɗanda ba su ambatan Allah subhanahu wataala. Tunda mun buɗe hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masalul ladhi yadhkur rabbahu wal ladhi la yadhkur rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin bawa da yake ambaton ubangijinsa da bawan da bai ambaton ubangijinsa kamar misalin mai rai ne da matacci. To me idan muka yi mun ambaci Allah? Qur'ani kawai, ka buɗe Qur'ani ka karanta, ko ka karanta shi da ka kayi zikiri, domin alqur'anin zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna, lalle mu, nanu nazzalna dhikra, mu muka saukar da ambato alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma Allah ya ce mu za mu kiyaye shi. Ni da kai ba mu isa mu tsara alqur'ani ba, mu isa ba. Ya ƙara cewa hadha zikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Allah ya ce wa hadha zikrun, wannan zikiri alqur'ani, mubarakun mai albarka, anzalnahu, muka saukar da shi. Afa antum lahu munkirun, yanzu da alqur'ani kuke inkari? Innal ladhina kafaru bizikri, lalle wanda suka kafirce ma wannan alqur'anin ambato, lamma ja'ahum, bayan ya je musu, wa innahu lakitabun aziz, shi littafi ne buwayi, la ya'ti.